تفسير القرآن الكريم. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina yi mana barka da sake haɗuwa a wannan majalisi mai albarka na Al'ustaz Ahmad Sa'id, Ubangiji ta'ala ya ji kansa da rahma, da ke cikin wannan masallaci Almasjidul Markazi na Dafan, a wannan daren na Asabar, dare na 4 ga watan Rajab, hijira ta ma'aiki na da shekara 1443, wanda ya daidai da 4 ga watan Fabriye, wata na biyu, miladiya na da shekara 2022, don ci gaba da karatunmu na tafsiri Suratu Ibrahim. Za mu sake karantowa tun daga kan aya ta 9: ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود. Kafin nan akwai tambaya guda ɗaya da aka yi cewa me hukuncin yin tagumi a cikin musulunci? Yakan yi tagumi sai aka ce da shi bai da kyau. Yana so ya gane shin bai da kyau akwai wata hujja a cikin musulunci ko babu. Tagumi shine kai haka ko? A hakikanin gaskiya ba ni da nassi, la na Alkur'ani ko na hadisin ma'aiki alaihi salatu wassalam, da ya hana a yi tagumi. Bal nassi ya yi ishara zuwa ga cewa Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam ya taɓa yin tagumi. Abu Huraira ya ruwaci hadisi, wata rana Annabi ya yi sallah ko ta azafar ko kuma ta la'asar, da ya raka'a biyu sai ya sallame, alhali ko ai raka'a huɗu ake yi. Shi a tunaninsa ya cika sallah. Yana sallamewa sai ya wato ya fice daga cikin masallacin da sauri, ya je samu wani wato kututturen itace, ya jingina ga itacen, ya ɗora kumatunsa kan a bayan hannunsa na hagu, kamar yadda riwaya ta tabbatar. Wato ɗora kumatu a kan hannu shine dai tagumi. Annabi alaihi salatu wassalam ya yi. Sa'an nan asali cikin ababen da muke yi a cikin rayuwarmu shine halacci. Ba ka da dalili ko dama ka haramta wani abu shi in kana da dalili. Duk abin da aka ce maka babu kyau, to wanda ya ce babu kyau shi ake bin bashin dalili, ya kawo hujja da ke nuna cewa abin babu kyau. In ko babu hujja, to asali shine halacci, shi a ci gaba da barin mutane su yi, wato su rinka yin abinsu. To dama tagumi ai kamawa take. Idan mutum yana cikin bakin ciki ko yana cikin wani zulumi, wannan shi ke sa ya tagumi. Ina jin mun gane. Don haka kamawa ke yi.
Asali babu dalilin shari'a a iya sani na da ya haramta a yi tagumi a cikin Musulunci. Idan ka buɗe Riyadu Salihin, a babin da al'imamun Nawawi ce na bayanin al-ma'amurat wal manhiyat, ba za ka ga wannan ba. Shaida ko su ababe kuma da muke yi, yana da kyau in ishara zuwa gare shi, kamar mutum ya zauna ya jingina ko ya dogara akan hannunsa na hagu ta baya. Ka zauna shi kai ma hannunka haka, hannu hagu ka dogara a kai, wannan zaman haramun ne. Annabi alaihi salatu wassalam, kamar irin zaman da babana ya yi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zama ne irin na waɗanda aka yi fushi da su. Hadisin Abdullahi dan Umar wanda al'imamu Abu Dawud ya fidda shi, al'imamu Annawawi ya kawo sa cikin littafin Riyadu Salihin. Manzan Allah ya ga wani ya irin wannan zama alaihi salatu wassalam, shi ce ya naga kana zaman waɗanda ake musu azaba. Don haka irin wannan zaman bai yi ba, amma inda hannun dama ne, malamai suka ce babu laifi. Ko ka sa hannayenka guda biyu a baya, wannan babu laifi. Inda akwai laifi shine ka dogara kan hannun hagu kaɗai, ka dafa tafin hannunka na hagu ka dogara a kai kuma ka mai da shi baya, to wannan Annabi alaihi salatu wassalam ya hana. Ko mutum ya zauna tsakanin rana da inuwa, wannan ma manzan Allah ya hana. Mutum ya sa takalmi kafa ɗaya, wannan ma manzan Allah ya hana, domin ana son daidaito da adalci a cikin rayuwa na ɗan adam. Allah ta'ala ya ganar da mu. Na'am.
Gane tsakanin ranar da
Kana zaune, rabin jikinka na cikin inuwa, rabin jikinka na cikin rana. Annabi alaihi salatu wassalam ya hana. Ko dai ka shiga cikin rana gaba ɗayan kana buƙatar rana ne dan ya daki jikinka, ko kuma ka shiga inuwa ka sha inuwa. Amma ka tsage jikin kashi biyu, ɗaya na cikin rana, ɗaya na cikin inuwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Wannan ma ɗaya ne daga cikin dalilin da ke kawo shanyewan tsage na jiki, saboda ana son daidaito. Idan an samu wani ɓangare temperaturin shi ya yi sama da na wani, to za a samu matsala. Allah ya ganar da
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله. جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب.
Ubangiji ta'ala ya ce, Alam ya atikum naba'ul ladhina min qablikum, shin labarin waɗanda suka gabace ku bai zo muku ba? Qaumi Nuhin, labarin mutanen Annabi Nuhu, wa Adin da Adawa, wa Thamud da kuma Thamudawa, wallazina min ba'dihim da waɗanda suka zo bayansu, kamar mutanen Annabi Ibrahim, mutanen Annabi Lut, mutanen Annabi Musa, da ƙarnoni daban-daban da suka biyo bayan wucewan Samudawa. Da Ubangiji ta'ala ya ce, la ya'lamuhum illallah, babu wanda ya san su in ba Allah ba. Ƙarni nawa aka yi bayan wucewan Samudawa? Adadinsu, halinsu, girman zatinsu, wannan duka hada babu wanda ya san hakikaninsu shi Allah. Amma tabbas ai karnoni masu yawa Da wato suka biyo bayan shuɗewan Samudawa, kamar mutanen birnin Madayana da waɗanda suka biyo bayansu. To cikin kowane ƙarni dai Ubangiji Ta'ala tura masa annabi. Sai ya ce, ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, manzannansu sun je musu da hujjoji bayyanannu, ayoyi bayyanannu. Faraddu aydiyahum fi afwahihim, sai suka mai da hannayensu a cikin bakunansu, gwargwadon yadda muka fassara a wancan sati. Wa qalu, sai suka ce, inna kafarna bima ursiltum bihi, lalle mu mun kafurce ma abin da aka aiko ku da shi. Wa inna, kuma mu har yanzu, lafi shakkin, wallahi muna cikin shakka, mimma tad'una na ilaihi murib, dangane da abin da kuke kiran mu zuwa gare shi, murib, muna masu kwankwanto. To a nan Ubangiji Ta'ala dunkule an sace da kowane annabi ya samu daga al'umman da aka tura shi zuwa gare ta. Wato al'ummomi ɗabi'ansu shine su ƙaryata annabawa da Ubangiji Ta'ala tura musu. To a nan an yi bayanin kafurcewa, sa'an nan aka bayanin shakka. Inna kafarna bima ursiltum bihi, lalle mu mun kafurce ma abin da aka aiko ku da shi na ayoyi, kuma mu muna cikin shakka. Shine malamai ke cewa kamar za ka ce, ya za a ce sun kafurce kuma suna cikin shakka? Bisa ka'ida, da wanda ya kafurce karara ya ce ban yadda ba, da wanda ya ce to wannan maganar naka dai akwai shakka, duk a gurin Allah ɗaya ne. Domin imani bai tafiya da shakka, har sai ka yi rashin tantama da kwankwanto a zuciyarka, kana da yaƙini dangane da abin da ya wajaba ka yi imani da shi. Innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Mumminai na hakika su ne waɗanda sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzansa, sa'an nan kuma ba sa yin shakka. Ko kuma ka ce waɗannan al'ummomi sun dare gida biyu: akwai waɗanda su sun ture, ba su yadda ba, ƙarya kuke yi, ba mu amince da abin da aka turo ku da shi ba. Akwai waɗanda kuma suka samu kansu cikin shakku. Shine inna kafarna bima ursiltum bihi wa inna lafi shakkin mimma tad'unana ilayhi murib. Ubangiji Ta'ala ya fayyace, musamman a cikin Suratu Hud, da ya kawo mana kissar Annabi Salih alaihi salatu wassalam, sai gaya mana karara yanda ya kawo a dunkule a nan an sace da kowace al'umma ta baima annabinta. To haka ya warware mana bayanin cewa Samudawa haka suka ce ma annabinsu Salih alaihi salatu wassalam. Da Annabi Salihu ya musu wa'azi, ya kira su zuwa ga tauhidi, su daina abin da suke kai na shirka da bautan gunki, she suka ce da shi, atanhana an na'budu ma ya'budu aba'una wa innana lafi shakkin mimma tad'unana ilayhi murib. Wato suka ce da shi, atanhana, yanzu kai zaka hane mu, an na'budu ma ya'budu aba'una, mu bauta ma abin da iyayenmu ke bautata ma? Ai gunki da kuka ga muna yi, mun gada ne iyaye da kakanni. To yanzu waye kai da zaka zo ka hana mu yin abin da muka tarar da iyayenmu da kakanninmu a kai? Kuma ma wa innana lafi shakkin mimma tad'unana ilayhi murib, dama muna cikin shakku dangane da abin da kake kiran mu zuwa gare shi. To kaga wannan shine hujja da arna ke baima annabawansu: mun tarar da iyayenmu da kakanninmu abin da suke yi kenan. To yau idan wani musulmi yana kan wata hanya da bata dace ba, ta ci karo da karantarwar Annabi alaihi salatu wassalam, lokacin da aka ce da shi ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzan Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, to abin da ya dace shi shine ya anshi karantar wannan na Annabi alaihi salatu wassalam, kada ya kalli abin da iyayensa da kakanninsa suka rayu a kai, rayuwa ta addini. Saboda su in suna da uzuri, kai a yau ba za ka samu uzuri ba. Tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum.
Wala tus'aluna amma kanu ya'malun. Wayancan al'ummomi ne sun riga sun shuɗe, suna da abin da suka aikata, kuma ɗin kuna da abin da kuka aikata. Da dai ba za a tambaye su ba ko ba za a tambaye ku ba game da abin da suka kasance suna aikatawa. Ina ji mun gane kenan hujja yana cikin athar ne. Al-ilmu qala Allah, qala rasuluhu, qala as-sahabatu hum ulul irfani. Ilimi shine Allah ya ce, manzon Allah ya ce, sahabban manzon Allah ya ce. Idan mutum ya bar wannan ya kalli abin da iyayensa da kakanninsa ke yi, to ya hau godabe irin na arna. Domin haka suka ce atanhana an na'budu ma ya'budu aba'una wa innana lafi shakkin mimma tad'unana ilayhi murib. Wa inna lafi shakkin mimma tad'unana ilayhi murib. Wato mu muna cikin shakku dangane da abin da kuke kiran mu zuwa gare shi, tabbas muna cikin kwankwanto. To a nan sai almala'u, manyan mutane masu daraja daga cikin mutanen Annabi Salih alaihi salatu wassalam, shine qala almala'u alladhina istakbaru min qaumihi, wa'anda sun girman kai daga cikin mutanensa, sai suka ce ma wa'anda suke masu rauni daga cikin waɗanda suka yi imani, lillazina stud'ifu liman amana minhum ata'lamuna anna salihan mursalun min rabbih. To yanzu ku kun yadda kun amince cewa Salihu mursali ne daga ubangijinsa? Haka kawai da wayonku da hankalinku wani mutum daga cikinku kun san gidan da ya fito, ya zo haka kawai ya ce Allah ne ya aiko shi, she ku amince? Ina wayonku yake? Kun yadda kun amince? She waɗannan mutane suka ce eh, abin da annabin Allah Salihu ya zo mana da shi mun amince, mun yadda, kun mun imani. Qalu inna bima ursila bihi mu'minun. She su kuma suka ce, wato su waɗanda ke da girman kai, wato inna billazi amantum bihi kafiru, mu kuma game da abin da kuka yi imani da shi mun kafirci. To kaga sun nuna suna shakka, ƙarshe kuma suka ce ba su ma yadda ba, ƙarya ne, sun kafurta annabin Allah, suka ƙaryata annabin Allah Salih alaihi salatu wassalam. To haka lamarin yake ga duk wanda ya yi ƙoƙarin tunkuɗe karantarwa da ta tabbata daga Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, ana ji masa tsoro kan abin da ya samu wa'ancan ya same sa. Ka da'abi ali fir'auna wallazina min qablihim kazzabu bi ayatina fa akhadhahum Allahu bi dhunubihim wallahu shadidul iqab. Ubangiji ta'ala ce kaman Fir'auna da iyalin gidansa waɗanda suke tare da shi sun ƙaryata ayoyinmu. Abinda Ubangiji ta'ala ya ba Annabi Musa a matsayin hujja zuwa ga Fir'auna, Fir'auna ya sa kafa ya shure, mutanensa sun ƙi su yi imani. Ubangiji ta'ala sai ya kama su da azaba. Fa akhadhahumullahu bi dhunubihim, shi Allah ya kama su dalilin zunubinsu. Dan haka wallahu shadidul iqab. In an ƙaryata Annabi Musa ba a sha ba, to me tunaninka in ka ƙaryata Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam? Wallahi tallahi ka shiga uku su uku. In aka ce ma ga sunnar ma'aiki, ka ce kai baka yadda ba, billahi alazim ka gama yawo. Ina shi mun gane. Dan haka muna roƙon Allah ya tsayar da mu akan sunnar Annabi alaihi salatu wassalam. Na'am, me manzanni suka ce musu?
قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون
Da suka nuna suna cikin shakku dangane da abin da Ubangiji ta'ala tura ma annabawansu, Allah ta'ala ce qalat rusuluhum, sai manzannansu suka ce musu, a fillahi shakkun, yanzu game da Allah ne akwai shakka? Fatiris samawati wal ard, wanda ya kage halittar sammai da ƙasa. Cewa a fillahi shakkun, ko da ya zamanto a fi wujudihi shakkun, a cikin samuwar Allah kuke shakka, kuna shakka cewa akwai Allah, ko ya zamanto a fi wahdaniyatihi wastihqaqihi bil ibadati wahdahu la sharika lahu shakk, ko a cikin wato kadaituwarsa da cancantarsa da abotata masa shi kaɗai shine abin da kuke da shakka. To ko dai wanne aka ce ai ba su da hujja. Samuwar Allah fitra salima ta riga ta tabbatar da wannan. Dan adam da a ce za a haife shi a jeji inda ya tashi ba a cikin mutane ba, ya rayu tare da dabbobi, to fitran da yake da shi tare da shi zai nuna masa cewa lalle akwai Allah. Domin duk abin da zai faru a kansa zai daga kai ya kalli sama, domin fitrarsa ta nuna masa cewa Allah nan ko ubangijin nan da yake nema inda yake sama yake. Don haka babu shakka dangane da samuwar Allah. Ga ayoyi birjib a cikin Alkur'ani mai girma, ga ayatullahi alkauniyya da zaka kalla cikin ababen da Ubangiji ta'ala ya ajiye su nuna maka cewa lalle akwai Allah subhanahu wa ta'ala. Domin ba abin da ya samar da kansa. Idan ka kalli sama, ka kalli ƙasa, ka kalli rana, ka kalli wata, ka kalli jujjuyawan dare da rana, ka san cewa lalle akwai wani wanda yake bayan wannan, akwai wanda ya halice su kuma yake gudanar da su. Shi yasa da ya ce da su a fillahi shakkun, shi nuna musu aya babba daga cikin ayoyin Allah, halitta babba wanda idon ɗan adam ke basa. Ba sama ce halittar Allah mafi girma ba, a'a, Ubangiji ta'ala yana da halittu wanda suna da girman da ya fi sama nesa ba kusa ba. Amma ɗan adam abin da idonsa zai basa na halittun Allah subhanahu wa ta'ala, to mafi girman halitta babu kamar sama. To she Ubangiji ta'ala ishara zuwa ga sama. Annabawa suka ce fatiris samawati wal ard, wanda ya kage halittan sammai da ƙasa, fatarahuma wa khalaqahuma ala ghairi misalin sabaqa, ba tare da ya ga misalin haka a gurin wani ba. A shi ya zauna ya kirkiri abinsa, ya samar da su, ya daidaita su yanda shi yake so, kuma babu yanda za a yi ɗan adam ya kalli sama bai yaba ba. Shi sa Ubangiji ta'ala ya ƙalubalance mu ai, ya ce mu ɗaga kai mu kalla. Farji albasara karrataini yanqalib ilayka albasar khasi'an wa huwa hasir. In kai kallo na farko, wallahi ba za ka ga hal tara fiha min futur, ko za ka ga inda ya tsage, inda ya rauni a cikin sama, ce sama wani wuri ya yi kwanca, mala'iku sun soko suna ɗinkewa. Ka taɓa ji? Baka taɓa ji ba, a yanzu ba za ka ji ba, ba za ka ji irin wannan ba har tashin kiyama. In ka ga an ce sama ta tsage, to alama ce ta tashin kiyama, kiyaman ce ta zo ƙarshe. In kana son ka ƙure Allah, to sake kallo, idon ka she dawo gare ka a gashiye, ba tare da ya ga abin da yake bukatan gani ba. Domin Ubangiji ta'ala ya daidaita halittan sama, shi yasa ya ce ga kalla fatiris samawati wal ard, wanda ya kage halittan sammai da ƙasa ba tare da ya ga haka ɗin a gurin wani ba. Ubangiji ta'ala duk da girman sama, samman nan guda bakwai, wata saman wata, duk da yadda ya shimfiɗa mana ƙasa da girmanta, cikin kwanaki 6 Ubangiji ta'ala gama halittansu. To in kai ɗan adam ka gane wannan, za ka gane girman Allah subhanahu wa ta'ala. In ko ka yadda babu yadda za a yi sama ta samar da kanta, akwai wani wanda ya samar da ita, to wannan da ya samar da ita nan shine Allah. In ko na gane shi, ashe ya cancanta in bautata masa kan bautata ma kowa, ko ba haka ba? Shi yasa annabawa suka musu ishara da wannan fatiris samawati wal ard, wanda ya kage halittan sammai da ƙasa, to dan me kuke butulce masa? Shi yasa Allah ta'ala ya ce qul A innakum latakfuruna billazi khalaqa al-arda fi yawmayn wa taj'alunahu andada dhalika rabbul alamin. Wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lis-sa'ilin. Thumma stawa ila as-sama' wa hiya dukhanun faqala laha walil ardi itiya taw'an aw karhan qalata ataina ta'i'in. Faqadahunna sab'a samawati fi yawmayn wa awha fi kulli sama'in amraha wa zayyana as-sama'a ad-dunya bimasabih wa hifzan. Subhanallahi alazim.
Allahu akbar.
Qul a innakum latakfuruna billazi khalaqa al-arda fi yawmayn. Yo yanzu ku kuna butulcewa, kuna kafurce ma wanda ya halicci ƙasa cikin kwanaki biyu. Kwana biyu ya ɗauka ya halicci ƙasa, ya shimfiɗa ta. Wa ja'ala fiha rawasiya, ya sanya tuddannai a cikinta su zame mata kamar turaku da za su hana ƙasan girgiza, don kai ɗan adam ka samu sukunin rayuwa a kanta. Wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha, yayi albarka a cikinta, ya saka zinari, ya saka azurfa, ya saka petrol, ya saka dunya manyaman da duniya yau muke kashe juna saboda su. Wa qaddara fiha aqwataha, ya kaddara, ya iyakance abincinta a cikinta. Dukkan wannan yayi cikin kwana biyu. Biyu ya halicci ƙasa, kwana biyu ya sanya albarkatun da ke ciki da komai da komai. Shi ce fi arba'ati ayyamin, kaga ya zama kwanaki huɗu kenan. Sawa'un lisa'ilin, ga ansa ga masu tambaya. Thumma stawa ila sama, sa'an ne daidaita zuwa ga sama. Lokacin ita saman ba a gama halittar ta ba, wa hiya dukhanun, tana nan ne tankan hayaki. She Ubangiji ta'ala mata umurni da ita da ƙasa, itiya taw'an aw karhan, ku yi ma Allah biyayya bisa da'a ko bisa tilas. Qalata, sai suka ce, ataina ta'iina, a za mu yi biyayya bisa da'a ba bisa tilas ba. Wato in suna so ba su so, yanda Allah ya tsara su tafi haka za su tafi, amma shi Allah ne mai zaɓin su, za ku yi bisa biyayya ko bisa tilastawa? Suka ce a'a, za mu yi bisa biyayya da da'a. To shi Ubangiji ta'ala ce faqadahunna summa stawa ila sama wa hiya dukhanun faqala laha walil ardi itiya taw'an aw karahan qalata ataina ta'iin faqadahunna sab'a samawati. Shi hukunta halittansu sammai ne guda bakwai, fi yawmaini, a cikin kwanaki biyu. Sa'an nan ya adota sama da tauraru, ya saka duk abin da ya saka don su zamanto ado masama ɗan adam kana kallo akwai sha'awa, ko ba haka ba? Sa'an nan kuma zamanto kariya, su hana shaidanu shigewa a cikin sama don ƙoƙarin satan wahayin da Ubangiji ta'ala ke ma mala'iku. Za ka ga tauraro kamar an jefi wani shaidani da ke ƙoƙarin kaiwa zuwa ga saman duniya ya shaci wahayin da Ubangiji ta'ala ya ma mala'iku suna tattaunawa, dan shi kuma ya zo ya sayar ma bokansa, bokan ya ƙara ƙareri 100 a kai yana batar da bayin Allah. To in kun gane Allah, ta yaya za ku butulce masa? Ta yaya za ku kafurce masa? A antum ashaddu khalqan amis sama banaha rafa'a samkaha fasawwaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da dhalika dahaha akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha mata'an lakum wa li'an'amikum. Halittanku tafi tsanani, tafi girma, ko halittan sama da Ubangiji ta'ala gina ta? Wanda Ubangiji ta'ala sai da ya nuna gwaninta wurin halittan sama, ya nuna gwaninta wurin halittan ɗan adam, amma ya ce wasama banainaha bi aidin wa inna la musi'un. Sama mun gina ta, mun halice ta da ƙarfinmu, kuma lalle mu za mu yalwata ta. To ko halittan ku ke da girma ko halittan sama? Banaha da muka gina ta, rafa'a samkaha, ya ɗaukaka rufinta, wa sawwaha, sa'an nan kuma ya daidaita ta.
Ya muku komai da komai, ya samu muku ƙasa, wal arda ba'da zalika dahaha. Ma ma'ana dahaha shine akhraja minha ma'aha wa mar'aha. Ya fitar muku ruwanta da abincinta da ku kuke buƙata, dabbobin ku suke buƙata. Shi yasa ce mata'an lakum wa li'an'amikum, jin daɗi ne, abinci ne gare ku da ku da dabbobinku. Allah ya muku komai, dan me ba za ku gode masa ba? Dan me ba za ku kaɗaita shi ba da ibada? Dan me ba za ku amince da samuwarsa ba? Me ɗan adam yake takama da shi da shi yasa kafirce ma Allah, da shi yasa har ya ce yana shakkar Allah? A fillahi shakkun fatiris samawati wal ard. Shi yasa ai kaga Annabi Musa lokacin da ya je zuwa ga Fir'auna, yayi ma Fir'auna wa'azi, Fir'auna dan shegantaka sai ya ce wa ma rabbul alamin, waye ubangijin talikai, me kuma ubangijin talikai? Annabin Allah da shi kafa masa hujja, shi shimfiɗa masa siffa, rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Ubangijin sammai, wato Ubangiji rabbul alamin shine ubangijin sammai, ubangijin ƙasa, ubangijin duk abin da ke tsakaninku, tsakaninsu, in kuna da yaƙini ya kamata ku gane. Da wannan magana Annabi Musa ya fara jawo hankali mabiya Fir'auna. Shi Fir'auna ya juya ce, kai, inna rasulakum allazi ursila ilaykum la majnun. Kai, wannan manzon naku da aka aiko muku mahaukaci ne. Kun ji abin da yake faɗa? Shi Annabi Musa ya ce rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin, shine ubangijinku har yanzu, kuma ubangijin iyayenku na farko. To dan haka in mun gane haka, dan me za mu butulci? Dan me za mu kafirce ma Allah? Ashe Allah ya cancanci a bautata masa. Ina ji mun gane. To dan adam wanda ke butulce wannan dai shine dan adam, wanda ke kafirce ma Allah nan shine dan adam. In ba haka kun ji sama da aka ce itiya taw'an aw karhan, suka ce ataina ta'iina. Amma dan adam kawai shine butulu, daga shi shi aljan, shedanin aljanni. Dabbobi sun amince, sun miƙa mu Ubangiji ta'ala wuya, a yi da su abin da Allah ya halishe su domin sa. Ɗan adam ya moru da su, sun yadda, ba dan yardansu da sahalewan ubangijinsu ba. Wane ne ɗan adam da shi kwantar da sanu ya yanke, ya soke raƙumi ya ci nama? Ka isa? Ko zakara idan Ubangiji ta'ala ƙyale ka da shi zaka kai labari? To amma sahalewa ne da sauwaƙewa nasa, domin abin da Allah ya halice su dan shi kenan, sun amince sun yarda. To amma kai ɗan adam an halice ka ne dan ibada, in ka kiya kuma billahi alazim zaka ga uku so uku. Ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim. Ya kai dan mutum, me ya ruɗe ka game da Ubangijinka mai girma, Ubangijinka mai karamci? Dan me ka ruɗo ga barinsa? Ya kai yadda shaidan ya gama da kai, ya ruɗe ka kabar Ubangiji subhanahu wata'ala, wanda ya wasaftu da siffofi cikakku kammalallu, wanda ga rahama, ga jin kai, ga tausayi, ga kyauta. Duk abin da wani ɗan adam ke da shi da za ka so shi, da Ubangiji ta'ala nashi ya fi cika. Ashe ya kamata ka karkata zuwa gare shi. Ma garraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayyi suratin ma sha'a rakkabaka. Wanda ya halice ka, ya daidaita ka, kuma ya maka adalci cikin suran da shi ya ga dama ya gina halittarka akai, ya daidaita ka. In ba wanda ya zo da naƙasa ba, nadiri da cikin al'umma, ɗan adam yana zuwa daidaitacce ne. Sa'an nan Ubangiji ta'ala masa adalci a halittansa. In ya baka ido biyu, ɗaya bai fi ɗaya girma ba, ko ba haka ba? Wannan shine adalci. Ramukan hanci guda biyu daidai suke, hannayenka guda biyu tsawonsu ɗaya, girmansu ɗaya. In ka ga na wani ya fi na wani, to illa ce, ba haka Allah ya so shi da shi ba. Ina shi muna gane ba. Sa'an ne aji kowane abu inda ya dace da shi. Shi yasa yana daga cikin amsa da Annabi Musa ya bama Fir'auna lokacin da ya ce famar rabbukuma ya Musa, waye wai Ubangijinku ya kai Musa da Haruna? Shi Annabi Musa ya ce da shi rabbuna allazi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Ubangijinmu shine wanda ya baima kowane abu halittansa, sa'an ne shirye da shi. Ya baima ɗan adam halittansa, ya sanya kowane abu a jikin ɗan adam inda ya dace da shi.
Ka kalli inda Allah ya sanya ido, bai dace da halittar mutum ba? Ya dace, don gwani ne. Ka kalli hanci, gwani ne. Baki gwani ne. Kai in baka yadda ba, yau da za a baka shawara ka sake ma hancinka wuri a cikin jikinka, ina kake ganin in ka aje za ka yi kyau? Ko ban fahimci ba? Da Allah ce na yadda bawa na, ga jikinka nan, hancinka, in baka yadda da inda ni na aje maka shi ba, cire shi ka mai da shi wani wuri a jikinka, ina kake gani in ka aje shi maka kyau? Babu. Ashe Allah shine mai halitta. Ka kalli Ubangiji Ta'ala yanda ya maka kunni, ya yi kunnin bai sa masa kashi ba, domin ai da ya sa masa kashi ka zo kwanciya za ka gama yawo, ko ba haka ba? Allah gwani ne cikin halitta. Shi yasa da ya gama wasafta halittar ɗan adam sai ce fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Sa'an nan bai yi sa ba takarda falla-falla yanda in iska na kaɗawa kunnin jerin ka malkwaɗewa. Ya yi sa cikin wani yanayin da iska ba zai iya kaɗa shi ba, za ka kwanta ka murza shi yanda kake so ba tare da ka cutu ba. Allah ya maka komai mana ɗan adam. Uwa uba, kalli ta kashinka inda Allah ya je ɓoye maka shi. In ka ci kana bukatan ka je ka yi ba haya, ka yi ban gida, ko ba haka ba? Shi Allah ya kai shi wani guri inda ba ka ganin sa, saboda wurin yana da muni, abin nan da ke fita kuma babu kyau ka kalla. Wato Ibn Qayyim yayi wannan magana a ƙarƙashin faɗin Allah Ta'ala, rabbuna allazi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Sheka sheka zauna inda tutu ke fita baka ga wurin ba, abin da ya fita ma baka gani ba. Allah ya gama rufa maka asiri. Ni'ima ce Ubangiji Ta'ala maka. Wannan bai tsaya kan ɗan adam kaɗai ba, duk halitta da kaga Allah ya yi shi, duk abin da ya ba su to daidai ne da halitta. Kalli dabba, inda Ubangiji Ta'ala ya ɗora mata idanu daidai ne da halittanta, da bakinta da hancinta. Idan ka kalle ta she kaga yayi daidai, kuma tana da sha'awa cikin wannan halin, saboda ta dace da fasalin jikinta. A'ta kulla shay'in khalqahu summa hada. Kaga raƙumi yanda Ubangiji Ta'ala shi da dogon wuya, sai ba su dogayen kafafu. Da je ba su gajerorun kafafu, to wurin cin abinci da shan ruwa ai je gama yawo. Ko ya ba su dogayen kafafu amma gajeren wuya, kaga she wahala. Iya dogon wuya, iya dogon kafa, dan ya dace da yanayin rayuwarsa, ya rayu ba cikin wahala ba. Sa'an na ido an shiryar da shi nasa ne ya kalla, ya rarrabe tsakanin kaloli, ya rarrabe tsakanin wane da wane. Babu yanda za a yi ka ɗauko hanci maka aikin ido. A'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Da ido zaka gani ka gane wane, wannan kala ja ce, wannan fara ce, wannan kaza ne, wannan kaza ce. Babu yanda za a yi ka rufe idonka a kawo maka wani kyalle mai jan kala ka tsintsina da hancinka ka gano, ko ba haka ba? Irin yanda babu yanda za a yi idonka ya baka warin abu ko kanshinsa, wannan aiki ne na hanci. A'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Harshe dan kai magana, yaruka daban-daban. Ina mamakin wanda wai ya zauna yana mamakin bature. Bature ya kawo waya, kana nan za ka yi magana da wani wanda ke Amerika. Wani babanmu lokacin da aka ba shi waya, ya waya da wani, ya ce wannan daren bai kwana ba. Ce wannan daren bai kwana ba. To yanzu ai teleconference ne ko television ne, za ka buɗe shi ma ya buɗe, kuna kallon juna kuna magana. Wato wai suna bincike yadda za su ƙirƙiro saurin da Allahul musta'an. Duniya da Ubangiji Ta'ala na bayyana mana wannan ne don ya mahada mana cinyewan duniyan, ana tafiya ke da wannan. Ɗan adam sai ya rudu, kuma wannan duk yin Allah ne. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malu. Kaga duk abin da in kana son ka canza dai akwai inda kake tabawa ta hanyar technology ya canza maka. Yau Hausa nake yi, in na ga dama sai in juya Larabci ba tare da na danna wani button ba a jikina, ko ba haka ba? In kana shi kawai sai ka yi. Ina ka taba? Baka taba ko ina ba, yin wane ne? Amma baka taba zama kai tunani kai mamakin wannan ba. She wani abu shirme da aka fito da shi a ƙarshen zamani kake mamakinsa. Wallahi da mutum shi zauna ya tunani Cikin halittar Ubangiji, je kabbara ma Allah su da hawaye. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanak faqina adhaban nar. In sun yi tunani, sun kalli sama, suka zudda kwalla, shi ce ya Ubangijinmu, baka halci wannan dan banza ba. Allah, mun tuba, tsarki ya tabbata gare ka, kare mu daga azabar wuta. To kaga inda tunani ke da amfani ke. To dan me mutum zai shakkan samuwar Allah? Mutane gaba ɗaya sun amince akwai Allah, in banda abin da yake nadiri, nadiri kuma ya ba shi da hukunci. Shi kuma nadirin ya yi inkarin samuwan Allah ne don girman kai. In ba haka ba, a zuciyarsa na ƙaryata shi, kai wallahi akwai Allah, ka kiyaye shi, wallahi yana. A Fir'auna da ya inkari ya ce ana rabbukumul a'la, ya ce ma alimtu lakum min ilahin gairuhu. Da ya samu kansa a makore cikin ruwa, me ya ce? Amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Yace kai, na imani babu abin bauta bisa ga cancanta she Allah nan da banu Isra'ila suka yi imani da shi. Dan kai ce she Allah, a zaci watakila shi kansa ne, bar ya danganta shi da banu Isra'ila, gane gaskiya yake. Eh, na yadda babu wani abin bauta da gaske she Allah nan da banu Isra'ila suka yi imani da shi. Yau dai ni ma dai musulmi ne, wa ana minal musulmi. Allah ya ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Yanzu Fir'auna, yanzu ina ana rabbukum al'ala yake? Ina ma alimtu lakum min ilahin gairi yake? Yanzu bayan da kai sako kai banna, wa kunta minal mufsidin. Gatan da za mu yi maka, fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya walakinna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun. Yau za mu ƙyale ka da gangan jikinka dan ka zama aya da ire-irenka da za su zo daga baya su yi takama da girman kai. Amma ina ga Fir'auna kwanci a Masar ana kallonsa, amma da yawa daga cikin mutane ba su yadda ba, suna masu ƙaryata ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, sun gafara game da ayoyin Allah. To yanda ka ji haka za ka gane Allah yana da girma. In ka kwatanta girman Allah, to she ka ji tsoron kamunsa. Ka bisa da tauhidi, ka yi abin da ya dace. Kullum muna maganar tauhidi, tauhidi, don shi ne asali. In tauhidi bai yi ba, to gini kake akan iska, ginin ba shi tsayi ba. Shi yasa muke fara da mai da tauhidi. Eh, kaga mai Ahadari ma, risala da ake karantawa, muqaddimar risala karatun tauhidi ne na musamman. Muqaddimar Ahadari tauhidi ne musamman. Awwalu ma yajibu ala al-mukallafi tashihu imani. Farkon abin da ya wajaba akan mukallafi, inganta imaninsa. Shi lokaci ya kai mu inganta imaninmu, domin kamun Allah na da tsanani. Wa ma qadarullaha haqqa qadarihi wal ardu jami'an qabidatuhu yawm al-qiyamah was samawati matwiyatun bi yamini subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Ubangiji ta'ala ce ba su kaddara Allah ba, ba su girmama Allah ba matukan girmansa. Wal ardu jami'an, alhali ƙasa gaba ɗayanta, qabidatuhu yawmal qiyamah, tamkan damƙarsa ne ranar tashin alkiyama. Yanda zaka damƙi abu cikin hannunka haka, to gaba ɗayan ƙasa damƙar Allah ce ranar tashin alkiyama. Was samawati matwiyatun bi yaminihi, samman nan gaba ɗaya naɗe suke a hannun Allah subhanahu wa ta'ala. To ya zaka iya kwatanta girmansa? Yaya zaka iya kwatanta girmansa? Kowa shiga cikin taitayinsa. In kaga mutum don tsaban Faransanci da boko yana cewa ƙarya ne babu Allah, hankali duk abin da hankali bai tabbatar da shi ba to babu, to hankalinsa ma ba shi da hankali wallahi. Shi hankalin nasa ne rashin hankali. In ba haka ba, Turawa nawa ne, Faransa nawa ne, wanda suka yi boko nawa ne, Bincike bincike suka gano cewa lalle akwai wanda ya samar da wannan duniya. Da haka muke fada cikin wasu kurakurai, musamman da yare na Faransanci. Za a yi ruwan sama, a yi ambaliya, ya hallakar da mutane, ya rusar da gidaje, sha ce da kai catastrophe naturelle. Wannan kuskure ce ma yanayi ne kawai ya kawo shi, ababe da yanayi ke samar da su. A'a, muƙaddari ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Komi shi ce nature, la nature nous a donné, la nature ne donne rien. Ita kanta nature ɗin an créer ta ne. Ina ji mun gane, nature bai ba da komai. Ku bi Allah, shi Allah muku albarka. Ku bi Allah, shi ku samu Allah yadda kuke so. Ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifka fi shidda. In ka gane Allah ka bi sa, to Ubangiji ta'ala kuma sai ya taimaka maka. Da zuwa huɗuba na mana bayani cewa da a baya, shekarun baya da suka wuce, idan aka je aka yi noma, iyayenmu ba su san takin zamani ba, ko ba haka nan ba ne? Ba san engrais ba, ya wuce kashin bisa da na shanu shine kawai ake taki da shi. Ana samun abinci ko ba samu? Kun yi shiru, ba samu? Ana samu. Kuma mai albarka wanda ke ba da lafiya, ko ba haka ba? To yau wani irin engrais ne ba samu ƙasa? Ba irin engrais da ba a samu ƙasa. Abincin kuma yana samuwa? Ashe ba nature ke kansa ba. Kun yi watsi da ubangijin nature, shi ya sa muku ido ya bar ku da rayuwanku. Ku tafiyar da ita mu gani. Babu mafita shi mun koma zuwa ga Allah. A fillahi shakkun. Ko turfa da wani dan uwa ke gaya mini, wannan irin masu malam malam da masu rawani suna ba da fatawa. In an masa tambaya ya ce, eh to, kauli biyu ne, akwai zance guda biyu. Wani zancen wasu maluma sun ce yana da kyau, wani zancen kuma sun ce babu komai. To wanda ya gano da shi ce, yanzu a fillahi shakkun, shi ce na fihi qaulan. Akwai shakka cikin samuwar Allah? Ce eh, bo zance biyu ne. Subhanallah, kaga wani ya ce subhanallah. Da ya gaya mishi ce, ah to ai bai kuskure ba, zance biyu ne. Akwai zancen masu imani, akwai zancen marasa imani, ko ba haka ba? Akwai wanda ke shakka da samuwar Allah, akwai waɗanda su ba su da shakka, suna da yaƙini. To amma matsala an masa tambaya ne a itarin shari'a. A fagen shari'a kuma kawai shi ce a'a, babu shakka cikin samuwar Allah. Amma tun da ya gina matsalansa ne kawai, tun da malamai na cewa zance biyu ne, akwai sabanin malumma, shi kuma ya so ya je a haka. Allah mana gafara. Fatiris samawati wal ard yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum. Wannan Allah nan yana kiran ku ne dan ya gafarta muku zunubanku. Yad'ukum, yana kiran ku, ku bayinsa, ba shi da muradin ya azabtar da ku ko kaɗan. Shi yasa ya turo annabawa su yi bayani. Yana kiran ku ne don me? Liyaghfira lakum min dhunubikum. Nan wasu malamai suka ce min a nan sila ce ko za'ida, ko da babu ita maganan za ta yi yaghfir lakum dhunubakum, amma sai aka kawo ta dan a karfafe tabbatar da gafaran zunubi in ka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yanda aljanu lokacin da suka yi ma 'yan uwayensu wa'azi, sun kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala cewa yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirukum min azabin alim. Kaga sun kawo min, suka ce min din a nan za'ida ce. Wasu malamai suka ce a'a, ka bar min a matsayinta na tab'idiyya, wato min ne na wani sashi, Allah ya muku gafaran wani abu na zunubanku. Saboda akwai zunubin da tsakaninku da Allah ne shi ya gafara, akwai wanda haƙƙin ɗan adam ya shiga a ciki, wannan Allah ya yafe? A'a, she in kai tahalluli ga wanda ka zalunta, to lokacin shi Allah ya yafe maka. Ina ji mun gane. Da haka in mun ɗauke shi a wannan babi, mim tana aikinta, yaghfir lakum min dhunubikum, je gafarta muku daga cikin zunubanku wanda yake tsakaninku ne da shi. Amma wanda ba tsakaninku da shi ba, she kun gyara tsakaninku da waɗanda kuka zalunta, to lokacin Allah kuma she kawo sassaucinsa. Wasu malamai suka ce a she yi kamar da yaghfir shine yukhallis, In mun mai da yaghfir lakum shine yukhallisukum, to a nan min tana matsayinta. Yukhallisukum min dhunubikum, zai kuɓutar da ku daga zunubanku zuwa ga dace da rahmansa subhanahu wa ta'ala. Wa yu'akhirakum ila ajalin musamma, sa'an nan kuma zai ba ku jinkiri in kun dawo zuwa gare sa, ya karɓi tubanku ya muku gafara, to zai ba ku jinkiri ya jiyar da ku daɗi har ya zuwa ga lokaci sananne, lokacin da ajalukum kuke karewa, lokacin da rayuwan kowa zai kare, sai ya mutu cikin mutunci, ya mutu ya koma zuwa ga Allah. Allah yana marhaba, wato marhaba da shi. Qalu, she su mutane suka ce, in antum, ku dai ba kowa ba ne ba, illa basharun misluna, she dai mutane ne irin mu, turiduna an tasudduna amma kana ya'budu aba'una, so kuke ku toshe mu daga abin da iyayenmu suka kasance suna bauta. Kaga maganan kenan, ku mutane ne irin mu, ya mutum shi zo ce mana shi annabi ne? Su a tunaninsu Allah turo musu mala'ika, ko kuma a Allahn kansa ya soko ya musu wa'azi. Amma ɗan adam irinsu ya zo ce su shi annabi ne, su su yadda? In antum, ai ma antum illa basharun misluna turiduna an tasudduna, so kuke kawai ku toshe mana hanya, ku hana mu bautar amma kana ya'budu aba'una, abin da iyayenmu suka kasance suna mabauta. Fatuna bi sultanin mubin, inda gaske ne ku annabawa ne, to ku zo mana da hujja mabayyaniya. Abinda suke nufi da hujja a nan mu'jiza, wato abin da yake gagar koyo, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya bai wa Annabi Musa sanda da hannunsa mai haske, Fir'auna ya nemi wannan hujja, kamar yadda Samudawa suka nema ga annabinsu Salih ya bayyana musu naka, raƙuma da ɗanɗanta. To haka kowane annabi idan ya zai wa'azi, al'umma in sun ƙaryata, annabin ya ƙure su, she su ce masa, a in dai da gaske ne ku annabawa ne, ba mutane ba irin mu, to ku zo mana bi sultanin mubin, da hujja mabayyaniya. To me annabawan suka ce? Yi haƙuri, lokaci yayi, za mu tashi a kai insha Allah mako mai zuwa. Abinda muka faɗa ya dace da daidai, Allah ya samu tarayya cikin lada. Abinda muka kuskure, Ubangiji ta'ala ya mana gafara. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.